Duk wanda shika hulɗa da shi, da wanda ya sani suna firamare, da wanda ya sani suna sakandare, da wanda ya sani suna jami'a, da wanda suka haɗu wurin bautar ƙasa, da wanda suka haɗu wurin ɗaurin aure ko zanen suna ko ta'aziyya, in dai kana hulɗa da shi, da Allah ba shi wannan damar ya jawo ka. Kuma mu nan Gwandu mun tabbatar da Bashar ya yi ƙoƙari don ya ƙara kammala muna haɗa kan matasan da muke tare da su a wannan gari.
Jagora ne ga duka matasa, tsofi da yara duk ya ɗauko. Alherin Kabo ne kaji an ce SA na ministan mu na girma. Na gode muku 'yan amshi, to ku zo mu yi yabon mai alfarma. Da kaji tambari sai sarki, alherin Kawo ka kai gwarzo. Bashar Aliyu Buhari SA, Allah ya ƙara ma alfarma. In rokokun kake babbar motsi mikiya mai hangen gane girma. Gigita su Bashar kai gigita su. Gigita su. Gigita su Bashar kai gigita su. Wa ma za ya ja da kai mu kwatanta su. Dole ne su ganka ko da ba su so ba. Sabon Dakta Nura malami ne dan Gwandu. Aminin nan naka wanda ke ƙaunar ka kuma mai ra'ayinka, shi ya ce mai matan buran ga jagoran girma. Hayaki mai waƙa ne na fasan kun gane. Bashar Aliyu Buhari mun san ka ba rago ba. Mai kyauta mai kari ya baka hannun jari, farin cikin al'umma, Allah ya karo himma. Amanar sanatan mu namu kazan namu nasu ya zan namu SA ga tambura. Wallahi na gode muku tun da kun yo baiti. Da kaji tambari sai sarki, alherin Kawo ka kai gwarzo. Bashar Aliyu Buhari SA, Allah ya kara ma alfarma. Kai kowa zai samu in ji na magwanin mu Bashar mai al'umma farin cikin talakawa. Wallahi don mun gode alherin Kabo ne kai namu ne tauraro.
Bashar Aliyu Buhari, alherin Gwandu. Akwai Young Pillars wadda ke da riga ja da farin wando, sannan akwai Juventus wanda ke da riga baka. A halin yanzu ƙwallo tana 2-1, inda Young Pillars suna da gwal 2, Juventus suna da gwal guda. Bakinmu hawa yau muna muku barka da zuwa. Alheri ko ba ka yi kana so a yi ma. Sannan alherin Gwandu ko yaushe yana faɗi yana cewa alheri ba a yi mishi yawa. Yana so a ƙara jawo mutane domin su amfana da alherin mai girma minista.
Commentary to be continued. And this is the final 2026 Alherin Gwandu Cup competition.
Muna yi maka barka da zuwa, kuma PRO na jam'iyyar APC na Gwandu Local Government. Faruku, muna yi maka barka da zuwa. A halin yanzu ina ganin isowar jagoran siyasar Gwandu, wato Honorable Hassan Muhammad Shalla. Wato shi Hassan Muhammad Shalla inda ya bambanta da sauran manya na garin Gwandu, inda ya harka ta matasa ce, to sai inda ƙarfin shi ya ƙare. A koda yaushe ake buga wasa a wannan fili, za ka ga Honorable Hassan Muhammad Shalla a wannan fili. Honorable Hassan Muhammad Shalla, muna yi maka barka da zuwa. Shi ma ya zo shi ba da nashi alheri a wasan alherin Gwandu. Wato Honorable
Amma kayan DJ na gani wancan wata.
The committee to be continue still, and two go to Young Pillars and one go to Jubi. And this is the final 2026 Alherin Gwandu competition electoral. A yanzu tare da Honorable Muhammad Shalla akwai Musti Shalla, wato kai gama Ambursa. Kai gama Ambursa, muna yi maka barka da zuwa wannan wasa ta ƙarshe wadda alherin wanda ya ɗauki nauyi, wato Honorable.
Bashar Buhari Aliyu, SA na mai girma da cikin wasanni wa irin kuɗaɗen da aka kashe, wanda Nura Malami shi ne ya ɗauki nauyin. Nura Malami, jama'a Gwandu Local Government da kwatakwacai da kwamiti suna maka godiya. Lalle Nura Malami ka cika cikakken masoyi na Alherin Gwandu. Alherin Gwandu kana da masoyi a garin Gwandu Local Government. Coordinator ka na Gwandu Local Government masoyin ka ne, saboda ya ba da dukiyar shi domin a gudanar da wasan da ka aza. Saboda haka Alherin Gwandu, Nura Malami ya
The shot attack, jersey number 10, now kicking the ball. Nani Koto. Abdurrahman. A foul, a foul, a foul. Unnecessary yellow card. Now kicking the ball. Now the header. Now will 10, jersey number 10. Na kira shi ball, defender. Nani Koto, jersey number 8, now 21, jersey number 3. Now 10, jersey defender. John Peter. Salim Mai. Now Guti. Arun. Yarima. Now na Aminu. Yarima. Pepe. Nani Koto, jersey number 23, Fabiano. Now Guti. Now Guti, defender.
Amina da ya baka.
Chairman na Gwandu Soccer, alheri ya yi ba kana so a yi ba. Mutum ko wani ce yana a yi ma alheri. So alheri ko ba kana so a yi ma. Ko yaushe ne alherin Gwandu a wannan yana cewa ba a alheri ba. Yana so koyo shi da jawo mutane su zo su ma su amfana da alherin mai girma minista, wato Sanata Abubakar Atiku Bagudu. A tare da mu akwai Muhammad Adamu Ficin, masoyi ne na Honorable Bashar Aliyu Buhari, wato SA. Muhammad Adamu Ficin ya taso tun daga birnin Kebbi domin ya nuna soyayya masu ilimi da sanatoci.
Thank you for serving.
Ya Muhammad Adamu Ficin, aure muna kare maka barka da zuwa da yi kuma alherin Kebbi. Muhammad Adamu Cinga, muna yi maka barka da zuwa. Dukkan Bauchi muna yi maka barka da zuwa. Kai ma Angusa, kai ma Angusa shi ma ya zo ya aza musu nashi competition. Kai ma Angusa na yi da saƙon da matasa sun ce a isu. The committee, thank you, Sabiu. Alhaji Koto, a cikin da bawa ya number 20. Na gudu na da hira, right jersey number 20. Alhaji Koto Ramos. Na gudu bene, defender, defender, player down. Na Koto, right jersey number 20, a foul, a foul, a foul. A big advantage.
Kai, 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 kai,
Ba tare Ɓata lokaci ba, za mu ci gaba da shirye-shirye.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Da Allah DJ ce ya kashe sound mana.
Barka da zuwa ya gida kuma da
Kalle.
Allah ya maishe ku gida lahiya. Mun gode, na gode wa Allah da ya kama wannan rana ta wannan final aka ci lahiya.
DJ, bari wa da shemu.
Ina roƙon Allah ya shigo da mu lokaci lahiya. Ko baki da kuma bar gidajen ku to Allah ya saka da alheri. Bashar Ali Buhari, muna
Bari yawo, bari yawo.
Sannan kuma mai gida na Fandasa, aka Fandasa, Chairman Amateur Soccer Committee Birnin Kebbi, ina godiya da karramawa. Allah ya saka da alheri, Allah ya maishe ku gida lafiya. Muna godiya.
Ya ba da lokacin shi domin ya ga wannan competition ya yi nasara. Alherin Gwandu ka shaida yau, Nura Malami, coordinator na Bagudu Boys na Gwandu Local Government, masoyinka ne kuma mai son ci gaban ka ne. Don haka Nura Malami, muna gayyatar ka ka zo ka ɗan ce wani abu kan.
A'udhu Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Bayan godiya ga Allah subhanahu wata'ala wanda ya kawo rayuwarmu tun daga lokacin da aka fara wannan wasa har bisa ga yanzu ba tare da wata matsala ko tsaiko ba. Allah subhanahu wata'ala ya saka ma kowa da alkhairi. Muna kuma miƙa saƙon godiya ga ubanmu, jagoranmu, kuma shugaba a siyasar Gwandu, Baba Honorable Hassan Shalla Gwandu, bisa ga irin ƙoƙarin da yake yi na attending dukkan wani occasion wanda ya shafi matasa da kuma tsofaffi da har ƙananan yara. Duk inda aka gayyace shi baya ƙasa a gwiwa, ko ina ne, ko wace harkar lalura aka gayyace shi, lallai za ka gan shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara maka lafiya, Allah ya ƙara nasara a rayuwa. Baba, ka yi ƙoƙari sosai. Muna ƙara godiya ga kwamitin Alherin Gwandu a kowane wuri. Muna godiya ga Kicinga Dr. Abdulrashid Allami, Injiniya Sagir Bandasa, da kuma jagoran social media Malam Rilwanu Umar Kardi, da sauran committee members waɗanda suka zo daga garuruwa daban-daban, da maye-mayen bakinmu na Gwandu Local Government, tun daga chairman, ably represented by mata sarkin samari, yayanmu kai gaman Ambursa, muna godiya sosai da ƙoƙari, da kuma ɗan majalisar jiha shi ma, Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Muna godiya sosai ga 'yan ƙwallo da clubs da coaches da kuma soccer committee na Gwandu waɗanda suka kulla wannan lamari kuma aka zo ƙarshe lafiya. Muna godiya sosai. Allah subhanahu wataala ya saka ma kowa da alkhairi. Allah ya ƙara jagora. Kuma insha Allahu many are to come game da harkar ƙwallo. A madadin Bashir Aliyu Buhari, za mu kawo wasussuka da dama, ƙwallaye da dama, insha Allahu ta'ala. Muna godiya da haɗin kai da kowa ya bamu. Mun gode sosai, mun gode, mun gode, mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Dr. Nura Malami Gwandu, coordinator na Bagudu Boys Gwandu Local Government, muna godiya sosai. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu gayyaci jagoran siyasar Gwandu, babanmu, jigon siyasar Gwandu, Honorable Hassan Muhammad Shalla, kai gaman Gwandu, mai son ganin cigaban matasan Gwandu. A koda yaushe ake wasa a wannan hili an ka gayyace shi, za ka gane shi a zo. Barka da zuwa, ranka daɗe.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyul karim. Mai girma wakilin shugaban karamar hukumar mulki ta Gwandu da muke nan tare da shi, mai girma wakilin shugaban jam'iyyar APC ta Gwandu Local Government da muke nan tare da shi, shugabannin wannan tafiyar da suka zo daga wurare daban-daban, musamman main committee na wagga tafiya da suka taso daga Birnin Kebbi, soccer committee na Gwandu Local Government, shugabannin gudanar da wannan wasa, 'yan wasa da suka wance 'yan ƙwallo da suka shiga cikin wannan gasa tun daga farkon ta har yau da Allah kawo mu ƙarshe, a shugabanni ko officials na wannan wasa da ya kasance Gwargwadon abin da mutum ke iya yi da abin da mutum ka iya gani ga idon shi, sun kwatanta gaskiya da adalci wajen gudanar da wannan alƙalanci na wannan wasan. Magoya baya na kulob-kulob daban-daban da dukkan matasanmu na ƙaramar hukumar mulki ta Gwandu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya nuna mana wannan lokaci. Idan aka dibi tun sanda anka fara wannan competition har yau Allah ya ƙaddarci an kawo ƙarshen shi. Kamata ya yi a ce wagga final an yi ta kwanan baya da suka wuce, amma saboda kulawa da abubuwan da ka gudana a jiha, matasan wannan ƙaramar hukumar mulki ta Gwandu suka ga wani abu mai sosa rai ya faru a cikin wannan jiha, suka ce to wannan wasan ba za ta yiwu ba, dole a ba da dama ga wannan al'amari har Allah shi gwada mana ƙarshen shi, kuma ya gwada mana ƙarshen shi. Mun gode ma Allah, yau ga mu an zo an yi kuma lafiya, an ƙare lafiya. To matasa, wannan alherin da ya zo a nan Gwandu ta hannun ɗanmu Alherin Gwandu, to farawa ce aka yi. Ta yaya to matasa yau za ku taso ku nuna alherin ga da ya zo gare ku kun ji daɗi ne? Shine ta ba gwamnati cikakken goyon baya da haɗin kai. Yaya za a ba gwamnati goyon baya da haɗin kai? Shine a tabbatar da an yi katin zaɓe, kuma ranar zaɓe an zaɓi gwamnati. A tabbatar da an yi katin jam'iyya, duk wanda kake so ya wakilce ka a ƙarƙashin wannan jam'iyya, in baka da wannan katin ba za ka zaɓe shi ba. Waɗanga biyu suna nan suna tafiya. Daga cikin su masu dibe-dibe kuna ganin yadda muke tafiya. To don Allah matasa, ku ba mu haɗin kai, a fito a yi rajista, mu wuce wannan wurin da muke yanzu. Gwamnatin jihar Kebbi da jam'iyyar APC ta jihar Kebbi tana alfahari, tana bugun gaba da ƙaramar hukumar mulki ta Gwandu. Gwamnatin tarayya tana bugun gaba da alfahari da gwamnatin jihar Kebbi. Ya dai za mu nuna soyayyar mu? Shine mu zo mu yi rajista ta jam'iyya da ta kaɗa ƙuri'a. So muna kira gare ku da don Allah a ba da goyon baya da haɗin kai. Rajista ta jam'iyya an ƙara kwana 8 nan gaba. Mun yi nisa, amma muna son mu wuce wurin nan da muke. Ba za mu iya wuce nan ba sai da haɗin kanku, mobilization naku da duka abin da ya kamata a yi. Kuma muna fatan mu ga wannan canjin a sanadiyyar wannan alheri da ka taho muna ta hannun masu alherin da muke tare da su. Abubuwa da yawa kuna gani, duk wanda ya taso zai ce a zo Gwandu, a zo Gwandu, a zo Gwandu, a zo Gwandu a yi. Ba abin da ya kawo shi saboda an fahimci kanmu guda ne. Muna tafiya tsintsiya maɗaurin mu ɗaya. Matashi na cikin garin Gwandu bai da bambanci da matashi na wajen Gwandu. Dattiban da ke nan cikin garin Gwandu ba su da bambanci da dattiban da ke wajen Gwandu. Duk abin da muke yi muna taruwa mu yi tare. To da Allah mu riƙe wannan haɗin kai da goyon baya domin mu gudu tare, mu tsira tare. Waɗanda suka ci kyauta ta farko a wannan gasa da aka yi, Ubangiji Allah ya sa ma abin nan albarka. Ta biyu, Allah ya sa mishi albarka. Ta uku, da dukkan wanda ya yi participating ga wannan wasa, akwai abin da za a bashi. To Ubangiji Allah ya sa ma abin nan albarka, kuma a ƙara kahe kafa. Insha Allahu, in har akwai wanda ya na ƙarshe gaba ɗaya yanzu, in an kafe kafa gaba, yana yiwuwa shi ne zai yi na ɗaya. MC yana maganganu, na ji yana faɗin cewa kamar wannan competition ya tsaya ga teams waɗanda ana cikin garin Gwandu kawai. To in ma haka ne, ina ba ku tabbaci a matsayina na uba ga wanda ya shirya wannan al'amarin. To ba ko shawara ba, za mu ba shi umarni shi tabbatar da ya shirya irin wannan wanda zai game Gwandu Local Government gaba ɗaya. Kuma na san da yarda Allah za a yi haka. Don haka muna godiya ga waɗanda suka karrama mu har aka kawo muna wannan competition a wannan ƙaramar hukuma. Kuma duk wanda ya zo wannan taron, Da na gida da na kusa da nesa, muna fata Allah ya mai da kowa gidan shi lahiya. Insha Allahu za mu yi ƙoƙari iyakar ƙoƙarin mu, duk inda hannunmu ka kai, mu ga cewa wannan gwamnatin mai ƙoƙari ta Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ta gina muna filin wasa wanda ya dace da mu cikin wannan mulkin nashi da yarda Ubangiji, kuma mun san za a yi haka yan Allah ya so. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mun gode.
Muna godiya babanmu, Allah ya sa.
Mai girma babana Right Honorable Hassan Muhammad Shalla, Kaigama Ambursa, Honorable Kicinga, coordinators na Alherin Gwandu, Alhaji Nura, Dr. Nura Gwandu wanda shine coordinator, banda sa mayan bakinmu da suka zo wannan wurin, 'yan ƙwallo, officials, referees, mutanen Gwandu, assalamu alaikum. Hakikanin gaskiya na ji daɗi sosai da wannan wasa da na zo ni samu a garin Gwandu, wanda ke cikin ikon Allah ya samu wasa ta ƙarshe. Wasa wadda Alherin Gwandu Bashar Aliyu Buhari ya assasa, ko in ce ya aza ta hannun hadimansa, ko in ce mutane waɗanda su ne ke gudanar da lamuransa na Gwandu Local Government. To alhamdulillah, an yi wasa lahiya, an ƙare lahiya, kuma Ubangiji Allah ya samu dace. Officials, ina yi muku godiya da irin jajircewa da kuka yi, kuka yi haƙuri da duk abin da zai faru da ku, kuka shirya wannan wasa kuma kuka zo Allah ya kawo wannan wasa ƙarshe. Allah ya ƙara gwada mana wata rana an shirya irin wannan. MC, ko in ce commentator, ya magana na cewa in shirya wasa an ba shi saƙo. To baba na Shalla ya riga ya gaya muku in Allah da za a yi ta Gwandu Local Government gaba ɗaya, kuma in Allah da zan shigo in ba da ta gudunmuwa idan lokaci ya yi. Sannan wannan gasa yanzu tun an riga an dama, ina son in maya guda. Na ɗaya, na alƙawarin zan bashi naira 50,000. Na biyu, zan bashi 30,000. Na uku, zan ba su 20,000. Officials kuma waɗanda suka shirya wannan wasa, zan ba su naira 50,000. In Allah ya yarda yanzu zan ba da kuɗi a ba su. Ubangiji Allah ya samu dace. Allah ya ƙara kawo mana alheri cikin garin Gwandu. Allah ka tsare mu daga wannan bala'uka da suke fara mu. Allah ka tsare da jihar mu. Allah ya ba mu zaman lafiya. Kuma ina godiya sosai, Allah ya saka da alheri. Na gode.
Ba tare da ɓata lokaci ba.
Da manyan-manyan baki da ke nan wurin, assalamu alaikum. Bayan haka, a madadin Honorable, ko in ce SA Alhaji Bashar Aliyu Buhari, na miƙe nan domin in nuna farin ciki na da godiya ta ga wannan kwamiti na Gwandu Soccer Committee bisa ga jajircewar da suka yi tun daga farkon wannan gasa har zuwa yau da Allah Subhanahu wa ta'ala ya kawo mu ƙarshen wannan gasa. Kuma gasa wadda aka buga abin ban sha'awa, wasa ta ƙayatar. Kuma wannan wasa da aka buga a garin Gwandu, sanin kowa ne an buga ta local government da dama kan da yau muka zo garin Gwandu aka buga. Haka kuma akwai sauran local government waɗanda su ma suna jiran wannan rana da za a zo a buga tasu final. Kuma dukkanin wannan ƙoƙarin ya ta'allaka ne kan haihuwar da Asiwaju Bola Tinubu da kuma Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu da kuma mai girma minista Alhaji Atiku Abubakar Bagudu ta haihuwa haziƙin matashi, wato Alherin Gwandu Alhaji Bashar Aliyu Buhari, wanda yake alherin wannan bawan Allah ya zagaye ko'ina a sassan jihar Kebbi baki ɗaya. Muna roƙo Allah Subhanahu wa ta'ala da shi tabbatar da dugadugansa da hannayensa, kuma shi bashi mashawarta na ƙwarai. Biiznillahi ta'ala za mu ci gaba da zaƙulo ayyuka ire-iren waɗannan domin ci gaban matasanmu. Domin tun lokacin da wannan bawan Allah ya samu dama, ya zauna da mu, ya tambaye mu hanya mafi sauƙi wadda zai bi ya taimaki matasa. Kuma wannan ita ce hanya ta farko da muka fara zaƙulo masa, kuma ita ce yake bisa a kanta. Kuma biiznillahi ta'ala Through wannan wasannin da kuke ganin ana bugawa, bi'iznillahi ta'ala za a samu yara haziƙai waɗanda wannan bawan Allah zai ɗauki nauyinsu zuwa waje, ba don komi ba, domin su ma su taimaka ma na ƙasa gare su. So a gurguje muna godiya, muna godiya kuma yadda kowa ya taru wannan wuri, Ubangiji Allah ya mai da kowa gida lafiya.
Kuma ga mu mun zo an buga final, inda Juventus da Young Pillars suka buga final, kuma Young Pillars suka ci biyu, Juventus suka ci ɗaya. Muna godiya sosai a madadi na da kuma 'yan uwana tawaga da suke nan bayana. Akwai irin su Faruku Sahabi, akwai irin su Chairman Bandasa, akwai irin su Sagir, akwai irin su Rilwanu Kardi, akwai irin su Honorable Bashar Dogo, akwai irin su 'yan uwa dai ga sunan duka, ba zan iya faɗan sunayensu ba duka. Zan yi amfani da wannan dama domin yi godiya ga mahaifinmu, babanmu, Right Honorable, wato Honorable Shalla, babanmu, wanda a koda yaushe an bani tabbacin cewa idan aka tanka lalura, kowane irin program ne, komin kankantarsa kuma komin girmansa, zai yi ƙoƙari ya halarci wannan taro. Baba, muna godiya, Allah ya saka maka da alkhairi. Kuma irin wannan gudunmuwa da kake bayarwa shi yasa a koda yaushe muke samun ƙarfin gwiwa muke yin abubuwan da muke yi. Magana ta biyu kuma shine sako daga Honorable Bashar Aliyu Buhari. Daga farko dai mun wakilci Honorable Bashar Aliyu Buhari, Alherin Gwandu, Alherin Kabi, a wurin wannan final da aka gabatar a yau. Ya yi matuƙar baƙin ciki bai samu wannan final ɗin ba domin ya zo da kanshi. Saboda sanin mahimmancin mutanen garin Gwandu da matasansa, ya ce ya so a ƙara ɗagawa. Amma sai Dr. Nura Malami Gwandu da shi mutanensa suka nuna cewa a'a, ai ko baka zo ba, su ma sun wakilce shi. Kuma ga dukkan alamu, Nura, a ƙarƙashin jagorancin ka da kai da 'yan uwanka, mun ga alamar cewa matasan garin Gwandu suna tare da mu 100%. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Abu na gaba shine sako daga Honorable Khairullahi Abdullahi, Sarkin Yamman Jega. Shi ma ya ce in kawo saƙonsa na ban girma da godiya ga matasan garin Jega, garin Gwandu, wayanda suka buga wannan ƙwallo suka kai final, da na ɗaya da na biyu da na uku da sauran duk teams 15 da suka buga wannan ƙwallo. Ina da saƙo kamar haka. Mai girma Alherin Gwandu ya ce waɗanda suka yi na ɗaya, kamar yadda aka saba, ya ba da keke NAPEP, gashi nan sabo, domin a ba su. Waɗanda suka yi na biyu, an kawo mashin Daylong sabo, ga makullin shi nan a hannun Dr. Gwandu, shi ma a ba su. Waɗanda suka yi na uku, Honorable Khairullahi shi kuma ya ce a ba su naira 500,000, ga sunan lakadan ba ajalan ba. Akwai kwamiti na Alherin Gwandu da ke nan ƙarƙashin jagorancin Dr. Gwandu, su ma an ce a ba su naira 200,000 domin su ƙara sawa ga hidimomin da suka yi na ganin wannan ƙwallo an buga ta cikin kwanciyar hankali kuma an ƙare. A madadin 'yan uwana irin su Dr. Nura, sorry, Dr. Alami da ke nan bayana da sauran 'yan uwana duka da ke nan, muna yi ma wayanda suka yi na ɗaya murna samun wannan keke NAPEP, muna yi ma na biyu murnar samun mashin, muna yi ma na uku murnar samun naira 500,000. Sako na gaba, ko kuma in ce na ƙarshe, daga Honorable Bashar Aliyu Buhari, Alherin Kabi, Alherin Gwandu, shine matasa a ƙara jajircewa, matasa a tashi tsaye, matasa mu ƙara sanin ciwon kanmu, mu sani da cewa zama ba namu ba ne, mu sani da cewa sai mun tashi tsaye sannan Allah zai taimake mu. Mu sani cewa wannan abin da ake yi ba komai ba ne, wannan abun kaɗan ne daga cikin alkhairin da ke tafe. Amma idan mun kwantar da hankali, ba mu faɗa, ba mu gaba, abin da muka sani shine alkhairi, abin da muka sani shine mutuntawa, abin da muka sani shine kyautatawa da kuma ƙarfafa mu'amala da ke tsakaninmu. Bugu da ƙari, ya ce in zo muku da albishiri, wannan competition ɗaya ne cikin waɗanda ba a buga ba.
Akwai saura da ke nan tafe, kuma alkhairai na nan a ƙasa, suna nan tafe a garin Gwandu. Wayanda suka samu, alhamdulillahi. Wayanda ba su samu ba, su ma su kwan da shiri, insha Allah alheri zai sake dawowa garin Gwandu kuma kowa zai samu. Akwai teams 15 da suka buga wannan competition ɗin. Ga jerseys nan duka an kawo, kowane team su ma za a ba su domin shaida, su shaida cewa su ma ba a ba su a baya ba. Alherin Kabi, Alherin Gwandu, shi ma ya ce a ba su domin su ma su sa jersey su canza riguna. Bugu da ƙari, a madadin Vandasa da ilahirin jama'a mu duka da ke wurin nan, muna godiya ga kwamiti da suka shirya wannan ƙwallo wanda aka buga ta aka ƙare ta a wannan lokaci lami lafiya, babu matsala, babu wani tashin hankali. Kuma bisa ga alamu, irin murnar da jama'a suka nuna, kama da wanda suka yi na ɗaya da wanda suka yi na biyu har ma da wanda suka yi na uku, mun gani da cewa lallai an gudanar da adalci a wannan competition ɗin, kuma sun ji daɗin wannan gudunmawa da Alherin Kabi ya kawo. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci, Allah ya nuna mana mu sake dawowa wani lokaci irin wannan domin mu sake shigo muku da alheri daga wurin Alherin Gwandu, Alherin Kabi. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Muhammad Adamu Kacenga, muna godiya sosai. To jama'a, kun ji jawabin Muhammad Adamu Kacenga. Don Allah a buɗe hili, muna son mu fara ba da kyaututtuka. A buɗe hili don Allah. Don Allah ku buɗe hili. Napoli na uku. Ɗin Napoli, Kebbi da Kebbi. Ga third place. Su ne third.
To, congratulations a madadin Alherin Gwandu, Alherin Kabi da 'yan uwa da abokan arziki, ga wannan kyauta ta na uku da aka baku, kuma akwai kuɗi naira 500,000, sai ku tura mana account number, za a tura kuɗin nan gaba ɗaya jimilla yadda Honorable Khairullahi Abdullahi ya ba su a baku. Muna godiya, Allah ya saka da.
Muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi.
A madadin Tinubu Ƙauran Gwandu Cup Competition, wanda haziƙin matashi mai ba ministan kasafin kuɗi Alhaji Atiku Abubakar Bagudu shawara, wato Alhaji Bashar Aliyu Buhari, Alherin Kabi, Alherin Gwandu, ya ɗauki nauyi, zan miƙa kyautar wannan jersey ga ƙungiyar da ta zo ta biyu da makullin mashin. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya saka ma wannan bawan Allah da alheri, kuma wannan alheri da shike yi kada Allah ya tsayar nan, kuma Allah ya tabbatar da dugadugansa, kuma Allah ya kama masa. Ga makullin mashin kuma. Zan mika makullin mashin ga ƙungiyar Juventus da ta zo ta biyu a wannan gasa ta Tinubu Ƙaura. Amma dai ina ba da shawara, wannan suna na Juventus a cire shi, a dawo sunan mutane waɗanda adda muhimmanci a garin Gwandu ko sunan unguwanni. Haka muke yi nan yanzu locally. Saboda haka ina ba da shawara da ku cire waɗannan sunaye na club side don ba su da amfani gare mu. Allah ya taimaka. Assalamu alaikum.
Wa sallallahu ala nabiyil karim. Jama'a, baki ba zai iya faɗin irin farin ciki da muke ciki a wannan lokaci da muke gabatar da wannan abin alheri ga matasa na wannan gari, bisa ga jajircewarsu Da ƙoƙarin da suka yi na haɗa kansu su ba da cikin da wannan al'amari da ake ciki na wannan lokaci. Da wannan bawan Allah da Allah ya ba shi dama kuma ya yi amfani da wannan dama, bai keɓe kowa ba, duk wanda suka hulɗa da shi, da wanda ya sani suna firamare, da wanda ya sani suna sakandare, da wanda ya sani suna jami'a, da wanda suka haɗu wurin bautar ƙasa, da wanda suka haɗu wurin ɗaurin aure ko zanen suna ko ta'aziyya, in dai kana hulɗa da shi, da Allah ba shi wannan damar ya jawo ka. Kuma mu nan Gwandu mun tabbatar da Bashar ya yi ƙoƙari don ya ƙara kammala muna haɗa kan matasan da muke tare da su a wannan gari. Mun san yadda muka hito, mun san yadda muke yanzu. Kuma insha Allahu Gwandu za ta ƙara samun bunƙasa ta fannin siyasa mu da duka abin da muka sa gaba a sanadiyar ƙoƙari na wannan yaron. Mun gode ƙwarai, Allah ya ƙara ɗaukaka mu, ya ɗaukaka shi, ya ɗaukaka al'ummar mu baki ɗaya. Jihar Kebbi, Ƙauran Gwandu, duk abin da ake yi, duk abin da ake yi, mai girma gwamna bai taɓa barin Gwandu baya ba. Duk abin da ake yi, gwamna bai bar mu baya ba. Ayyukan na alheri ba za mu iya nisa wasu ba. Alheri irin wanda shi kai ne mai girma minista ya kawo mana a wannan ƙaramar hukuma yana da yawa. Wannan yaro ko shi ma abubuwan da suke yi, yaro ga shekaru, babba ka kula da mutane. Don haka muna godiya ƙwarai, Allah ya ƙara albarka kuma Allah ya ƙara mana jinkiri da yawa mai albarka. Mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alheri. Wannan team da ya na farko, bisa ga alƙawarin da aka yi na ba da 'yan fara da jaji ga koyi, ina mai miƙa wannan abin ga coach da captain na wannan wasa da suka yi nasara na ɗaya, Armiya Muhammad, wanda shi ne ya jagoranci team ɗin da ya na ɗaya ga wannan. Muna kira ga sauran timatimai su ma su ci gaba da ƙoƙari domin nan gaba insha Allah su ma za su ci nasara. Sannan ina kira ga waɗanda suka yi nasara ta cin 'yan fara da wannan kohin, duk wani abu da za su yi wanda aka ce masa celebration, a yi shi domin ƙara haɗin kai, kada a yi shi yadda zai kawo rabuwar kanu da sauran 'yan uwa. Allah ya sa albarka, Allah shi kyauta. Baba Kulle.
Kyawun kaya in an ɗauko domin sirri a saka leda.
Muna godiya sosai. Allah ya saka.
Ga waƙar da nawa.
Bashar SA.
Na ɗan girma.
Bashar S.
Mai halin girma.
Bashar S.
Ga shi ka girma.
Bashar S.
Ga ɗan Aliyu nan.
Bashar SA.
Mai alkhairin nan.
Bashar S.
Gwarzon shekara kenan.
Bashar S.
Mai hannun bai kenan.
Bashar S.
Ku iso ku gane zaune.
Bashar SA.
Mai alkhairi ne.
Bashar S.
Malam ne.
Bashar S.
Sanan ɗan malam ne.
Bashar S.
Sannu ɗan baiwa.
Bashar S.
A tangalin kowa.
Bashar S.
Ga shi nan giwa.
Bashar S.
Da mana ta ruwa.
Bashar S.
Ga gandun alkhairi.
Bashar SA.
Mai jama'a tari.
Bashar S.
Mai kyauta ba gori.
Bashar S.
A jiha ka zan jari.
Bashar S.
Na baya ku bar sauri.
Bashar S.
Biyo a cikin tsari.
Bashar S.
Ku ga alkhairi.
Bashar S.
Ga atarin sara.
Bashar SA.
Yanzu mai saura.
Bashar S.
A ga atanan karara. Shayi iku lura sai madara.
Bashar S.
A ko cikin bazara. SA yana halin gyara.
Bashar S.
Alkhairin Gwandu Bashar SA ga Musa ɗauke da waƙenka.
Alkhairin Gwandu Bashar SA.
A sannu Bashar SA, tarihi ba a irin naka.
Alkhairin Gwandu Bashar S.
Rayuwa ta tilas in gode, kai ne sanadi na zuwa Makka.
Alkhairin Gwandu Bashar S.
Musa tarihi na duba. Alkhairin Gwandu Bashar SA a jiha ya taimaki al'umma. Alkhairin Gwandu Bashar SA.
Jigo ne namijin zaki.
Ƙwazon da kake a jihar Kebbi hakika ba a irin naka.
Alkhairin Gwandu Bashar S.